Gabatar muku. Masu kallo da sauraro su ji sunan karan kai.
Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Mun amsa da kaina. Ni suna Alhaji Umar Abdulhamid. Wannan aka fi sani da Alhaji Umar UMC. Daga nan Asaba Delta State Cattle Market Association. Ni treasurer ne. Das ma'aji kenan na kasuwan Asaba Cattle Market Association. Ni takaitaccen tarihi na, mu a nan muka tashi, a nan muka girma. Asalin mahaifina mutumin Jigawa ne, amma a nan muka tashi, a nan muka girma, a nan muke tafi da kasuwancinmu. Na tsinci kaina wannan sana'o'i namu kaman za mu ce mun gada ne a hannun iyayenmu, tunda su muka samu suna yi, mu ma da Allah ya tashi mu muka zo muka yi joining ɗinsu. To adadin matasa da suke ƙarƙashi na, at least za ki samu mutane da suka kai kamar 70 haka a yanzu haka tare, don wannan duk da ke gansu a kewayen nan kusan a ƙarƙashi na suke. Dai a nan dai gaskiya a yanzu dai a nan gaskiya babu abin da za mu ce da gwamnatin Delta State sai dai mu ce alhamdulillah. Muna zaune lafiya da su, muna harkokinmu lafiya, komai namu na tafiya lafiya, very normal, ba ma samun wani matsaloli tsakaninmu da su.
Harkokin kasuwancin shanu.
A kasuwancin shanu ba za mu ce kuma sai da mu ce alhamdulillah. Ko da yake dai ba za a rasa ɗan ƙananan ƙorafi ba kamar na abubuwan rayuwa da sauransu, wanda kowa ya san irin yanayi da ake ciki yanzu. To amma haka dai muna manage da kanmu, sai dai mu ce alhamdulillah.
Wannan kasuwa kamar kuna sauke kamar mota nawa ne na shanu, kuma kuna fitar da kamar mota nawa?
Kamar at least a sati muna sauke kamar mota da ta kai kamar 15, 20, ya danganta da yanayin sati da yanayin inda aka yi ciniki.
Yanayin farashin shanun?
To yanayin farashin shanu, kowa ya san yanzu na abubuwa suke, abu ya riga ya tsada. Shanun da misali da muke sayarwa kamar 700,000, yanzu zaki same shi at least ya kai miliyan 1.300, miliyan 1.400. To haka dai mutane dai suna kokarta, suna yin ƙoƙari, asalin masu saya ana samun abu dai na tafiya ba laifi.
Wace shawara za ka ba matasa masu son shiga irin wannan kasuwancin nan?
Shawarar da zan bai matasa, haƙuri ne za a sa a cikin zuciya. Saboda duk abin da yake aka sa haƙuri, kowa zai samu abin da yake so. Amma in ka ce yanzu da sauri sauri, to ba lalle ba ne ko yanzu yanzu ka samu abin da kake so. Amma in dai kai haƙuri, insha Allahu, daga inda muka fara, kamar mu ma yanzu mun san abin da Allah ya yi mana a cikinsa. To in su ma sa haƙuri a cikin zuciyarsu, to insha Allahu Allah ma zai iya ba su fiye da abin da mu muka samu.
Wane kira za ka yi wa al'ummar Delta State da kuma al'ummar mu na Arewa?
Al'ummar mu na Arewa, abubuwa da yake tafiya a ƙasa, ba abin da za mu ce sai da mu ce su taya mu da addu'o'i. Kamar yanzu abin da yake faruwa a Lagos, mu da muke nan abun yana ɗan taɓa mu. Ba dai wani abu ya same mu ba, amma ba ma jin daɗi. Kuma muna fatan alheri ga kowa. Amma dai mu dai gwamnatin Delta a yanzu dai gaskiya muna da fahimtar juna da su. Domin ko a gobe muka sa zuciya muka ce muna so mu ga gwamna mu tattauna da shi, ba zai ba mu ƙofa a buɗe ne. Za mu samu chance ɗin da za mu je mu tattauna da shi. Ba za mu ce komai da su ba, sai dai mu ce alhamdulillah. In muka yi ƙorafi a kansu, ba mu musu adalci ba.
Masu kallo da sun kalli shirin suna so su mu'amala da kai, ta ya za a yi su same ka, address ɗinka da lambar waya?
Address ɗina ni dai ina number 1 Kano Street, Asaba Cable Point. Kuma duk wanda kika zo Asaba nan kika ce mishi kina so ki ga Alhaji Umaru Custom, to gaskiya ni popular ne. Ko ki ce Alhaji Umaru UMC, to gaskiya zai wahala a ce miki in dai mutum a nan garin ne in ya ce miki bai san ni ba, to gaskiya baƙo ne. Amma ko sati 2 kai a garin nan, insha Allah ina fatan za ka ji sunana in Allah da. Number waya na 080 3757 1318. Ni ma na gode. Allah ya saka.